Ni dai na ga akwai application da yawa da yawa akan waya da kwamfuta, application da yawa akan waya da kwamfuta, website da yawa akan waya da kwamfuta. Dukkaninsu kuma muna ɗauko su mu amfani da su, kuma dukkaninsu amfanin su daban. Ga su nan waɗanda ake mining ɗin cryptocurrency ne da dai sauransu, inda za mu yi kira ne a ciki, wanda za mu ji waƙa ne a ciki da dai sauransu. A kullum sai mun yi amfani da application kusan sama da 10. A kullum sai mun shige su. A kullum sai mun shiga application kusan sama da guda 10 a cikin wayoyinmu da kwamfutocinmu. Dukkanin wa'innan application ɗin miliyan application ne. Haka akwai application da yawa wanda ba mu sani ba, wanda ba mu san amfaninsu ba, wanda ba mu muke amfani da su ba, amma dai suna da yawa inda muke amfani da su. Gaskiya ni dai ba zan zauna ba, dole ne ma sai na ƙirƙiri nawa na kaina wanda wasu su ma za su zauna su yi amfani da su, ko kuma in ce ni wanda ni ma zan zauna in yi amfani da kayana. Gaskiya ba zan tsaya ba, kuma gaskiya ba zan iya tsayawa in yarda wannan dama ta wuce ni ba. Gaskiya dole sai na haɗa application nawa na kaina, kuma sannan sai na yi website nawa na kaina, kuma sannan abubuwan da na gani ana ci gaba, ni ma gaskiya sai na je na yi su domin ni ma na ci gaba. Kai tsaye dai ni dai gaskiya ba zan zauna ban ta amfani da abubuwa na wasu ba, ko kuma in ce na kamfanonuwan wasu, ko kuma na wasu da suka haɗa ba. Ni ma ban gwada ƙirƙirar nawa ba, ko kuma in ce ni ma ban gwada yin nawa ba, domin in yi da nawa, domin ni ma in gani cewa daidai nake da kowa. Ba wai su wasu kalan mutane ba ne ba wanda kaɗai aka ware a duniya wanda za su iya ƙirƙirar wani abu, kuma sannan su ƙirƙirar mana wani abu wanda dole sai mun yi amfani da su. Ni ma gaskiya sai na tsaya na ƙirƙiri nawa, kai ma ka tsaya ka ƙirƙiri naka.